Makon da ya gabata mun tattauna akan abin da muka faro wancan mako da ya gabata na yaren gidan sarki kamar yadda kai masa lakabi. To mun kammala da shi ne ko ɗora zami daga inda muka tsaya?
Mun kammala ba mu kammala ba.
Na'am.
Amma abin nan zami, wato abin da nake tunanin zami shine za mu haɗe shi ne da al'adu na cikin gida.
To.
Yaren ne amma zai shiga cikin al'ada, domin dama ai al'ada ce ta kawo yaren.
Ita ce. Al'adun cikin gida.
Eh.
Masha Allah.
Ko al'adun masarauta.
Na'am.
Masarauta, saboda ai shi gidan sarki ai fada ce ko?
Wajibi.
Za ki ga garuruwa irin su Katsina, Daura, za a ce yana ƙofar fada.
Na'am.
Duk irin waɗannan su Zaria a ce ai wane yana fada. Kano ce ba a faɗa wannan.
To.
Kano gidan sarki suke cewa.
Masha Allah.
Wataƙila girman gidan ne ya kawo haka, domin akwai ɓangaren da in kana gidan ma sai ka ɗauka babu fadar a gurin.
Allahu akbar.
Amma in dai ka ji mutum ya ce ina ƙofar fada ko wani abu, to gaskiya ba ɗan Kano ba ne.
Ba Zazzagi ne?
Ko ba Katsina ko ba Dauri.
Na'am, su suke faɗa haka.
Ko irin wane, kila har Sokoto. To ai gidajen sarkin ƙofa ɗaya ce da su.
Gaskiya ne.
Cikakkiyar ƙofa guda ɗaya ce.
Ta shiga da fita.
Ita ce ko da ba abin nan ba, ita ce dai cika, kuma a nan fadojin suke.
Na'am.
Nan kuwa waccan ƙofar na kallon yamma, waccan na kallon arewa, waccan na kallon kudu. Tsakanin waccan da waccan la'asar ce miƙaƙƙiya.
Wajibi.
Saboda wanda yake ƙofar kudu zai yi rayuwarsa, in baya da abin da zai kawo shi ƙofar arewa, bai san 'yan ƙofar arewa ba.
Wallahi haka ne. Gaskiya ne wannan.
Saboda haka kuma ƙofar arewa ita tafi yawan mutane. Kuma ba fada a cikinta sai guda ɗaya, ita kuma da daddare ake amfani da ita. Abin nan ɗin ya sunansa, wanda muka faɗa mun yi ta a baya sosai, muka ce ana ganin wata a cikinta, ana barka da shan ruwa, fadancin dare.
Fadancin dare.
In kin ga an yi wani abu da rana a cikinta, hawa aka yi na sallah, hakimai su zo su yi wa sarki barka da sauka.
Masha Allah.
Ko sallah ƙarama ko babba. So da haka ƙofar arewa kamar babu ma fada a gurin.
Masha Allah.
Kuma ta fi yawan mutane. Fiye da kashi 50 ɗin gidan A nan suke.
a can suke.
Kuma mun faɗa cewar akwai household, gidaje na ma'aurata, ko kuma mu ce akwai lamba-lamba ta gidaje, gidaje, gidaje guda 202.
Masha Allah.
To sama da guda 100 a ƙofar arewa suke. To kin ga wannan shi ke nuna miki cewar ba Kano kawai sai dai ce gidan sarki. In ma na ciki ne sosai sai dai ce miki ƙofar arewa, ƙofar kudu ko ƙofar ƙwari misali haka.
Yamma.
Saboda gidan faɗinsa, in an ce ka nemi mutum a gurin sai ka san inda za ka je ka neme shi, in ba haka ba sai je kana yana Katsina kana Daura ba ka sani.
Shararriyar tafiya ce to, sai kai ta bulayi.
Yawwa.
Har ma a kai ga tambayar ka me kake nema ne.
Kin gani? Duk ɗan ƙofar kudu kin ga ya san 'yan Dogare, ya san 'yan unguwar Gini, ya san 'yan Gwangwazo, ya san 'yan Tudun Wuzurci.
Gaskiya ne. Mai girma sarkin Dogarai ma jiya ya ce na gaishe ka.
Kai madalla.
Ya ce yana gaishe ka da kyau da kyau.
Dan Allah a rama mu.
Za a rama maka in Allah yadda.
To, shi kamar yadda na ce miki mun gama ba mu gama ba.
Na'am.
Domin shi yare ba wai iya waɗannan sakayawar ba ne. Akwai ya ake magana da sarkin. To wannan yare ne amma kuma zancen al'ada ne. Misali, idan kafin na shiga zan ɗan yi waiwaye.
To, a dan tafiya.
Mai girma Kacallan Kano, Alhaji Magaji Galadima Abdullahi, da malam ne amma yanzu tun da yana da sarauta Mun saba kiransa da malam, amma yanzu dai na ce Alhaji.
sai a ɗora mai title ɗinsa.
To ya yi min wani ƙari. Bacin sunayen da ake ɓoyewa don kara ko kunya ko kawaici, to akwai kuma sunayen da ake ƙirƙira su don tsoratarwa.
Masha Allah.
Idan yanzu misali yake gaya min, ce idan za a kai, da yake shi ma ya fara sauraro, na tura masa program ɗin.
Ok, ya fara jin tambari?
Ya fara ji.
Da ka bar shi a baya.
Ai, da yana Abuja.
Ok, baya nan.
To yanzu kuma ya ritaya da.
Allah sarki, to Allah ya sa an yi sa'a.
Wato idan za a aurar da 'yar sarki, in za a kai ta gidan da aka san akwai kishiyoyi da ake son a kwatan mata 'yanci ko a sa ta ta ji Kar ta yi wasa da matsayinta. Ce to anan aka fara fitar da al'adar sa sunaye kamar a ce 'yan mai tilas, 'yan niƙatau, 'yar mashasha, Fulani 'yar mai dole misali. Wani abu dai da zai sa su a intimidating ɗinsu, ita kuma a bata ƙarfin gwiwa cewar ba fa Yawa, 'yar wani ce, so da ka riƙe girmanki.
daidai take da kowa.
To wannan kin ga ai dabarar yaƙi.
Wajibi.
In an samu kishiyar mai ƙarfi, ladabtar da ita za ta yi a wannan zamanin da muke ciki. A da ba a yi, saboda ai auren 'yar sarki ba mutanen gari ne suke ba.
Wajibi, ba su isa ba ai. Sarki aka ce.
Sarakuna ake bawa da kuma hakimai da manyan malamai. To duk wanda dai aka ba wanda ya san mutuncin sarautar ne, so ba zai bari a abin nan ba, su wofinta ba. Kuma bayan haka za ki ga daɗin duk a jikin sarauta ake ci.
To ai ita ce kundum, sha kundum, ita ce komai.
Kuma tarbiyya ma irin ta mazan da suna da iko da gidajensu, ba kamar mu yanzu ba da za ki ga.
Oh, yanzu ya abin yake?
Ba kamar yanzu ba.
Aha, yanzu maza ba su da iko a gidajensu?
To ai matsalar da mace in kana mata faɗa ko tana da gaskiya sai ta shiru.
Gaskiya ne.
Ta saurare ka.
Saboda ladabi.
Yanzu ko sa'in sa za ku yi.
Okay.
In ta fi ka dogon baki sai ta kada kai.
Juda.
Gani, so da haka control din ba zai taba zama ɗaya ba. So da wanda ake controlling bai yadda yanzu kai ɗinsa irin na da.
ya karɓa ba Amma ba duka ba dai, da yawa dai suna yi.
Akwai abubuwa da yawa da suka kawo. Yanzu misali. Yanzu ɗau misali. Da duk wacce mijinta ya mutu za ta dawo gida, ko na wanta ne ko na ƙaninta, ta zauna da ita da cinta da shanta komai abin nan ne. Yanzu ka barinta za a yi da 'ya'yan, gaya min wani ɗan uwanta, wani wanta ko wani kawunta dai sai zai gaya mata magana ta ji.
Ba zai yiwu ba.
Can ta san ita take ci da kanta.
Ba zai yiwu ba wallahi.
So da haka akwai nauyin da an riga an bar shi, ko don saboda tsadar rayuwa da wahalar samun. Ai da kowa za ki ga abinci dai wannan dai abin
an fi ƙarfinsa. An fi ƙarfinsa.
Ba lallai haka ba.
Ni kuma na fi ganin kaman rashin zumunci ne dai gaskiya. Ko yaya dai, tunda mutum dai ranka daɗe ai zai nemo ya kawo nasa iyalinsu ci. To dan me yasa zai manta da jininsa? Kuma dama nauyinta ai yana kan mutum uku.
To ai shine dama abin da nake faɗi, cewar duk waɗannan ne addini, al'ada, tattalin arziki duk sun sami rauni.
Nakasu. Gaskiya ne. Allah ya gyara.
To wannan shi ma ana saya suna ta haka.
To a ce Yar mai lalle kuwa.
yar mai dole. Yar niƙa ta uku. Fulani yar mashasha. Misali. Duk ana yi ne dan a wato ainihin kan ba mata su san ba fa kan wallasa aka kawo ba.
Ba daidai da su take ba.
Yawwa.
Mata ne amma suna suka tara.
To shi yasa nace dabarar yaƙi ce.
Gaskiya ne.
To shi kamar yadda nace, mun faɗi yadda ake saya sunan sarki da abin nan da sauransu. To in an ga sarkin ga ka gashi ko kuma hakimin ko menene, yaya harkar take, ya abin yake? Kowa da yanda ake kiransa. Akwai kalmar malam. Duk ɗan sarkin da aka haifa da baya da sarauta, sunansa malam.
To, banda ɗan Fulani?
Malam ake cewa.
To.
Wannan an Fulani kana son ka wasafa jinsi kenan. Shi na ce miki wannan ɗan ɗin ai ba ta haihuwa ba ce, ta jinsi ce.
Na'am. To sai a ce masa malam.
Malam ake cewa da shi.
Masha Allah. Indai aka haɗa gaba da gaba.
Eh. Shi yasa aka yi ta samun lokacin da Muhammadu Sanusi ya zama sarki na biyu.
Na'am.
Wasu sai su ce Malam Muhammadu, Malam Sunusi Lamido ko Malam kaza, wasu kuma sai su cire. Saboda yana da siffar malam kuma ya zama sarki, to ai shine uban malamai.
a zahiri Wannan haka yake.
Ba a cewa da sarki malam. Amma ko Zaria, ko Zaria, Sarkin Zazzau a yanzu, su tasa al'ada ce.
Na'am. Na'am.
Ba za ka ce masa kamar yanzu mai girma Sarkin Zazzau Ahmadu Bamalli.
Na'am.
Ambasada ne, ba za ka ce mara ambasada ba. Dama sarautar sarkin ya tafi ambasada. So da haka tunda yana da ta sama bai zai yi da To kuma za ka ce ma Alhaji ba.
ba zai da ta ƙasa ba. To.
Malam Ahmad Nuhu Bamalli ake cewa.
To sai aka haɗa biyu.
Eh.
Allah sarki.
Malam ake cewa.
Malam.
To wasu guraren suna amfani da malam ɗin watakili don tawadu'u ne. Amma a Kano idan aka ce malam ana nufin ɗan sarkin da baya da sarauta.
A Kano.
Da malam ake kiransa. A ce Malam Maji ko malam kaza. Na baki labarin yadda muka yi da angwancin Isa Dogari.
Kwarai da gaske.
Da Maji Ado Bayero.
Kwarai da gaske.
Maji ya hau ya je, Isa ya fito, ana bushe-bushe, wannan masu shantin nan na Rimin Gado suna busa, Maji yake sarkin Kano ne shi. Maji ya zo da doki ya gaiso, aka ce Malam Maji. Yake wa labari, na tare su daidai wannan Dan Dawaki police station. Na makara. Saboda haka da na hau sai na biyo ta gaban masallaci firamare, da zo daidai Dan Dawaki police station. Ai Maje yana gani na sai bugo doki. Yau fa sai dai mi a hankali. Da ce ya aka yi ranka ɗaya, ce ai mutumin sarkin Kano yake yau. An yadda aka ce Malam Maji.
Abun barkwanci.
To dan sarki kenan.
Na'am.
Idan za a yi magana da shi kamar bawan sarki da ya isa.
Na'am.
Za ki ji ko shi ko duk wani dai da abin nan dai, za ki ji yana alasaini. Alasaini akan fa amfani da.
Alasaini.
Eh.
Fulatanci ne?
Eh.
Na'am.
Alasabbina ne. Wannan dai.
Masha Allah.
Wanda dai kika ji an ce asaini, wanda ya faɗa akasari ya fi wanda ya faɗa girma.
To babba ne zai gaya wa ƙaraminsa.
Amma ƙaramin mai girma ne.
Mai girma ne.
Sai ma alasaini.
Allah sarki. Alasaini.
Eh.
Me ma'anarta?
To da yake fullanci ne, sai mu bari na tambayo. Da ki san na gaya miki, wallahi ba na ji.
Fulatancin ba, barbarcin ka fi ji.
Astagfiru.
Namijin istighfari ne ko macen?
Istighfari.
Shi kai? To amma kuma wasu suna ce maka malam kai ma. Me zaka ce mai saurare?
A dan malam ma ana ce masa malam.
To.
Ai kin san ita kalma kowa da yanda yake amfani.
Eh. Naga a cikin gidan ma kowa malam yake ce maka.
Eh.
Eh.
Dan malam ana ce mar malam. Ni kuma babana malami ne.
Sanin kowa ne, Allah ya gafarta masa.
Eh. Daga gidan malamai na fito.
Wajibi. Malaman amma na cikin gida.
Za ki ga ya gari ma in baka san mutum baya sunansa.
Alhaji.
Malam.
Har a yanzu? To, malam ne?
Malam sunansa.
To.
Malam da Allah ina tambaya. Ai ita Alhaji an fi bawa wanda yake da farar riga.
Attajiri.
Yawwa.
Na'am.
Su aka fi kira Alhaji.
Eh, gaskiya.
Amma malam ita ce ta kowa.
Common name kenan. Na'am, ne common name kenan.
Yawwa.
Ga kowa ga kowa, kama gari ne.
To, idan ka zo wajen babba ko sarki ko wani abu, dama sai dai a ce Allah ya baka nasara.
Na'am.
Ko Allah ya baka yawan rai. Addu'a ake masa, ko Allah ya biya ma buƙata.
Na'am.
Musamman in sarki ne, in ba a Kano ba ne. Na ga akwai inda na ga Galadiman Kano Abbas Sunusi ya je taron sarkin musulmi.
Allahu akbar.
Ya ce Allah ya baka yawan rai. Saboda ai duk wanda yake sarauta ba so yake tafi da wuri ba.
Sarki.
Shi yasa ake masa addu'a tsawon rai.
Wanda ma ba yi da sarauta baya so, balantana mai sarauta.
Amma wannan kaɗin ba a gaya wa sarakunan Kano.
To.
Ba ka magana da su da wakilin sunansu.
Sai dai a ce yaya.
Allah ya taimaki sarki.
To.
Allah ya ƙara sarki nasara.
Na'am. Ba za a ce Ba za a ce Allah ya baka yawan rai To, sai a can dai.
ran sarki ya daɗe. ba. Ba sarkin Kano ba. Sokoto ba su ɗauka da zafi ba ai.
Kana amma ai ba su da zafi.
A kai.
Sai dai iko. Da zafi.
Sun ɗauka da zafi.
Da zafi? Na iko.
Na mulki ba na sarauta.
Allah ya ƙara musu martaba. Gaskiya ne. Allah ya ƙara musu martaba.
So da haka idan ka je gaban sarki sai dai ka ce ran sarki ya daɗe. Dama dai kin ga su kansu hakiman, Allah ya baka nasara, Allah ya baka yawan rai.
Da addu'a suke.
Allah ya biya ma buƙata, Allah ya ja zamaninka, Allah ya yi kaza. In dai za ka yi magana da shi babban, ba zancen alasaini ba ne yallaɓai ku abin nan, a'a, ba wannan ake ba, an daina wannan address ɗin.
addu'a Masha Allah.
Addu'a za ka yi masa.
Alhamdulillah.
Ko daga liman abin da ya sama.
Kowa sai ya
Ai ko ba ya da sarauta ma in yayi giye dole ka yi masa addu'a, za ka yi masa.
Allahu akbar. Tunda tsakaninka da shi kenan. Uban al'umma ne, kowa da kowa.
Ƙwarai kuwa. So da haka Wannan shine tsarin yadda ake. In sarki ne, ran sarki ya daɗe, Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki imani, Allah ya ƙara sarki nasara,
Ƙara sarki lafiya.
Allah ya ƙara sarki lafiya. Shi maimakon kai ɗin nan sai dai ka faɗi kalmar sarki don ka bambanta shi, saboda in ka ce Allah ya baka nasara, ai hakimi ma za ka gaya masa wannan. To kenan baka bambance shi ba. Ita kuma al'adar Kano ba ta taɓa haɗa sarki da wani ba sai ta bambanta shi wallahi.
Wajibi, wajibi.
Wuri ɗaya ne take haɗa sarki da Tsawon sallah.
Ina ne kenan? Allahu akbar. To ai kuma na an tafi babban bango.
Eh, shi ma muka za mu yi, ina son mun tafi in dai ba mun manta ba, tunda ba abu ne da yake a rubuce Mi al'adar yanda muka yi al'adar da take kewaye da masallacin Juma'a.
A'a, ba za mu manta ba.
Kin san mun yi wannan ko?
Mun yi.
To shi kansa al'adar sarki a cikin masallaci ya kamata mu yi ta. Ina yake zama a sahun?
Na'am.
A kan kowace irin shimfiɗa yake zama? In an yi sallama ya ake yi?
Na'am.
Da sauransu. Waye yake da haƙƙin abin nan mazauninsa na sallah? Da sauransu. Ta wace ƙofa yake shiga, inda kowa yake shiga ko a ƙofar liman, ko yana da tasa, da sauransu dai duk a kowanne. Ita kanta wannan shi ma za ki ga abin nan ba wani abu na Kano da baya da faɗi. Ban san shi ba.
Allahu akbar.
Sai dai kai ne baka san shi ba, amma da yawa in dai da sarki a ci to yana da Eh, ya fita daban, sai an masa wani sa, sai an masa nasa.
Ya fita daban. Wajibi ne.
To wannan shi yasa na ce kin ga ai a cikin yanayin maganan ne.
A ciki ne.
Eh. In mata ne kuma za ki ga ana ce musu ranki daɗe, Allah ya taimake ki, Allah ya baki nasara.
Idan mace ce.
Eh.
Matar sarki kenan?
Eh.
Na'am.
Ko kwarkwara babba. Ko ma ba babba bace, kwarkwara ta sarki ce fa.
Gaskiya. Ita ma Ai nama ce.
a cikin nama. Yawwa.
Gaskiya ne wannan. Tunda akwai hanshakai a cikin su.
Eh.
Wayanda suka yi shuhura.
Ai yanzu misali, mijin iya ya sunansa?
Baba.
To ai ba ce ai ko ba ko ba hanshakiya ba ce, ai ta kai saboda darajar wanda take tare da shi.
Wajibi, da gidan da take ciki.
Yawwa.
Gaskiya ne. Allah ya ƙara musu lafiya.
To ba wai magana kaɗai ba, shi yasa na ce mun shiga al'ada, amma in mun fara al'ada sai muka fara da mai magana. Ko meye kika sani a gidan sarki akwai al'adar yadda ake yin sa. Ko ba wai gidan sarkin Kano ba, gidajen sarauta ma, kowace gidan sarauta za ki ga akwai waɗannan abubuwan da ake yi.
Tabbas.
Ko ba wai sai abin nan ba, yanzu misali mu ɗau gidan sarauniyar Ingila, House of Windsor.
Na'am.
Suna da irin waɗannan al'adun nasu. Misali in za ka gaida sarauniya, maza ai sai sun kui da kansu.
Na'am.
Neck bow. Mata kuma sai sun ɗan Risina.
Risuna. Saboda girmamawa.
Girmamawa. Saboda abin da ya sa na kawo wannan, saboda ai za mu kawo namu. Don a san ba wai mu ne kaɗai muke da shi ba, ko ina ne in dai da sarauta da abin nan.
Wajibi.
Shi sa na baki misali da gidan sarauniyar Ingila. Kuma ita ma a wancan maganar na maganar, kamar yadda na ce miki ba a cewa ranka ya daɗe ko wani wane ne, ko a ce da sarki yallaɓai.
Ina za a fara wannan?
Eh, akwai wanda bai sani ba sai ya faɗa.
Gaskiya ne.
To ita ma Kamar sarauniyar Ingila, ana in ka fara ganinta, ko in dai za ka yi magana da ita, na farko za ka yi addressing ɗinta ne as Your Majesty.
Amma dai ba a Kano ba. Masha Allah.
To daga nan sai kuma ka koma kiranta ma'am.
Na farko dai amma sai
Ma da farko sai ka ce Your Majesty.
Na'am. Ranta ya daɗe kenan?
Eh to.
Ko me take nufi a Hausa?
A nemi malaman Turanci su fassara mana.
A to ga ka daktan Turanci, ya za ka ce a nemi wani?
Nan Allah da annabi kake sa yan biyu ke su ji, wallahi su ɗauka ko yan kurocin da ke ba abin da ya haɗa da Turanci.
A'a, ba yan kurocin kake ba. Amma
IBK nawa ne, muna zaman lafiya da shi. Mustapha, Professor Mustapha Isa shi ma nawa ne, da Professor Ibrahim Bello Kano. Duk waɗannan na ne.
Yanzu Your Majesty ita ma bashi zamu bi?
Su abin nan da yawa irin su Zukogi yanzu ai sai su ce na.
Wallahi ba su faɗa ba tunda sun san ka. Sai dai mu sake sa ta a bashi.
Irin su Ismaila Bala.
Na'am.
Duk mutane na ne.
Manyan mutane.
A English department ba na son a saba musu.
A ba za a saba musu ba.
Su ɗauka shiga gonarsu nake. A je su fasara a zuwa gaya mana.
To shikenan, za ka yi musu magana ai.
Idan kuma kamar ɗan sarki ne, kamar ɗan sarauniyar Ingila misali, kamar Prince Charles, farko abin da ake cewa in za ka yi addressing ɗinsa, "Your Royal Highness." Royal Highness. To daga nan sai a dinga "Sir, sir, sir."
To ba za a ce prince ba?
A'a.
Ba a cewa?
Eh.
To.
Lokacin da muka yi, ni ina cikin local consultant na British Council.
Masha Allah.
Da aka yi lokacin da shi Prince Charles ya zo, ina cikin mutum biyar da a cikin consultants ɗin da muka zauna muka gaisa da shi, da ni na ɗauko ta ƙasa, da ni da Ali Salisu Barau, dakta ne kuma yanzu ina jin an ce ya zama Associate prof.
Prof. To yana kan hanya kenan.
Da Professor Yusuf Adamu, da Professor Abdalla Uba Adamu, shi professor ma guda biyu ne.
Babban mutum.
Da marigayi Professor Sula Bello na ABU.
Allahu akbar. Allah ya gafarta masa.
Amin, amin. Wannan mu biyar haka muka tsaya muka gaisa da shi.
Allah sarki.
To a wannan lokacin ai da an gaya mana yadda ake addressing ɗinsa. A meeting ma, in ana magana a meeting ma, za ki ji suna "the boss, the boss." Ba a cewa Charles ɗin, ba sa faɗa.
To sai dai a ce the boss. Ashe boss ba dole sai a cikin fim ba.
Eh, akwai wani sunan ma da suke kira su Turawan Ingila, sanda muna zaune ana ta preparation Da yake akwai project da aka yi wai shi Visual Islamic Art.
Tattaunawa. Masha Allah.
Akwai wata makaranta, Princess School of Traditional Arts a London, wanda shine ina ga babban nan ɗinta.
Masha Allah.
To daga nan aka so su malaman da suka koyar, aka samo mutane masu aikin zane, da zanen gini, da zanen hula, da zanen riga, da zanen ƙwarya, da zane akan ludayi, da zanen tabarma.
Wannan fasaha dai da Allah ya ba wa mutanenmu.
Da zane na irin zayyanar allo, da zanen bayan tukunya, da zanen atamfa.
Ƙwarai da gaske.
Industrial design, textile design, I mean. Duk wani abu, ina jin zanen fuska ne kawai ba su ɗauko ba, wanzami.
Na'am, to me yasa suka manta da shi?
Haka muka dinga rake duk, mu je nan, mu je nan, Kano ne, Katsina ne, na ne, haka Zaria, duk muka aka ɗaɗɗo mutanen Eh, aka ba su wannan training ɗin.
Arewacin dai. Masha Allah.
To a nan na san wasu abubuwa da yawa.
Tunda an daɗe ana tare.
House of Windsor ɗin.
Masha Allah.
To shine nake gaya miki. To mu ma nan ai za ki ga Sarkin Kano Ado ya yi wa, Allah ya ji kansa, ya yi wa duk wani sauran sarakuna gyara, wanda yake son karɓa ya karɓa, wanda baya son karɓa, wanda bai sani ba kuma bai sani ba. Ba za ka taba addressing ɗinsa as ka kira shi a matsayin wai "Your Royal Highness" ba, sai dai "Your Highness."
Na'am, ba za a sa royal ɗin ba.
A, Ai shi za ka allaka da shi ka zama royal ɗin.
Tunda ba ɗa ba ne shi.
Shi ai baba royal ne.
Gaskiya ne. Masha Allah. Wannan kwa kaga gyara ne mai kyau da ya kamata a ce an kiyaye.
To duk sarakuna dai musamman suna da alaka da Kano, za ki ga ba sa sa royal, ko sun tasirantu da wasu abubuwa na Kano, ko Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero shine a gwaninsu, ko Muhammadu Sanusi na biyu.
Tunda ana faɗa.
Tun daga kan Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero duk abin ya zama consistent. Ba wata kalanda da za ta fito miki, sai dai in wani bako ne yayi sabon zuwa ya zo yana taya sarki murna ya sa "His Royal Highness." Amma ita in ya kawo ta misali a betin ɗinta, in aka ga royal ɗin nan za a cire.
Sai dai a ci za His Highness.
His Highness.
Na'am. Masha Allah.
H ɗin babba ce ita ma wannan ta biyu.
In an zo rubutawa ba?
In an zo rubutawa. Ai na ga kina rubutawa.
Eh, to ai da nake rubuta ba wai zuwa
Ba sentence bane, in kika batta ƙaramin baki ta zama sentence.
To.
Idan kika sa ta babban baki shine protocol, shine address ɗin.
Na'am. Ai capitalizing ɗin ta ko?
Yawwa, HH ba? Kamar His Excellency ne ai. Kin ga a ɓangaren siyasa ko gwamnati, ai kin ga Your Excellency ko His Excellency, His Excellency HE, za ki gansu duk da capital letter za a yi.
Haka ne.
To kin ga su ma gidan sarautar Ingila suna da wannan tsarin na al'adar na ya ake magana da sarkin ko da sarauniyar ko sauransu ko 'ya'yan sarkin. Kuma kamar su a fadar Ingila, idan misali za a ci abinci da sarauniya, shine to kowaye a ciki in dai ta daina cin abinci to kowa ya daina. In ta ɗauke hannunta daga abincin ba, to kuma kun ɗauke.
Ko baka ƙoshi ba?
Ko baka ƙoshi ba. Sannan kuma in ta shigo guri, to in dai private gurinta ne, to kowaye sai ya tashi, ko mijinta ne ko 'ya'yanta ne.
To amma kafin in za a fara ma sai ta fara sannan kowa zai ci?
Eh.
Kuma in ta ɗauke hannunka kai ma kowa ya ɗauke?
Kuwa.
A to ba sai mutum ya ta loma bibbi bibbi ba kafin ta ɗauke ɗin.
To ai wataƙila su kin san da yake Yawwa.
ɗan yankan biredi ne. Ɗan yankan biredi ne da ɗan sosan waina kwai a gefe. Ba cika farantin ake ba.
To idan ba a gabansa ba ne, ko sarki ko hakimi ko wani babba.
Na'am.
Misali, ba a fiye cewa sarki yana nan ko hakimi yana nan, sai dai a ce ana nan ne. Idan ka ce ana nan, to an san wa kake nufi, wanda yake shine mafi girma a gurin shi kake magana. Idan gidan sarki ne, ai an san ba kowa kake faɗi ba, sarki ne. In ka je gidan shamaki ka ce ana nan ne, an san shamaki kake nufi. In wani zaka faɗa a gidan kana nema, to wannan sai ka faɗi sunansa. Fulani na nan, sarkin gida na nan, waye yana nan. Amma in ka ce kawai, in ka faɗa babu suna ba matsayi, kamar ka ce ana nan, to wanda yake babba a gurin shi kake magana.
Masha Allah.